Abu guda biyar ka yi ƙoƙari ka ɓoye a gun mace, kar ka yarda ka gaya mata, ka ɓoye, kar ka yarda ka gaya mace. Abu guda biyar kar ka yarda ka gaya mace. Na farko shine yanda kake son ta. Ba laifi ba ne ka so mace, amma yanda kake son mace kar ka ringa bayyana mata ta gane cewa kana son ta 100%. Duk macen da kuke soyayya da ita ta gane cewa wannan gayen yana so na 100%, to na farko, daga farko ba za ta maka abin da kake so ba. Za ta munana maka, ba za ta ji magananka ba, za ta yi abin da ta ga dama saboda kana son ta. Haka a tunaninta wai tana gwada ka ne, ta gane za ka ringa haƙuri da halayenta mara kyau tunda ka ce kana son ta, sai dai ka yi haƙuri da ita. So kar mace ta gane kana son ta, ka zama mystery, ka zama mysterious, unpredictable. Ta rasa gane cewa anya wannan yana so na ne, anya yana so na kaza. Wannan anya ɗin a zuciyanta shine zai yi maintaining ɗin relationship ɗinku, ku jima kuna soyayya da ita, ta yi maka biyayya, ta ji magananka, you understand? Saboda ba ta gane 100% kana son ta ba. Waton soyayya da kake mata maybe bai wuce 30% ko 20 ba. Kana son ta amma ka ɓoye, you understand? Ta rasa gane kanka. To za ta yi maka biyayya, za ta ji magananka saboda ba ta gane yanda kake son ta ba. Ba ka fito mata fili ka nuna mata intention ɗinka na yanda kake son ta ba. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kar ka gaya mata sirrinka. Duk macen da kake soyayya da ita kar ka ɗauki sirrinka ka faɗi. Mata suna da emotions. Duk lokacin da ran mace ya ɓaci, me za ta faɗi maka, ta gasa maka, ta ci maka mutunci saboda mutane su sani. Kullum ran mace ko ran da ba kwa tare ko kuma wani lokaci za ta yi amfani da shi saboda ta ci maka mutunci. Sirrinka ka zama kai namiji ne, ka ɓoye sirrinka. You understand? Wanda zai iya riƙe sirrinka sai kanka. So ka ɓoye sirrinka, kar ka gaya wa wani, kar ka gaya mata. Kar soyayya ya ringa ɗibanka kana gaya mata sirrinka. Za ka zo ka yi da na sani. Sirrinka ɓoyewa ake a gun mace saboda mata suna da rauni. Saboda rauninsu ba za su iya riƙe sirrinsu ba. Su mace, ita mace ba ta iya riƙe sirrin wani amma tana iya riƙe sirrinta. Ba ta iya riƙe sirrin wani. Idan an gaya mata wani abu za ta yi ƙoƙari ta bayyana wa best ƙawarta, amma ita nata ta ɓoye. Wannan na biyu kenan. Na uku shine kar ka gaya mata idan ba ka taɓa neman mace ba, kar ka gaya mata a kanki na fara neman mace. Kar ka gaya mata a kanki. Da zaran ka gaya mata ta san cewa wannan novice ne, wannan bai da experience. Daga ƙarshe ma za ta yi dumping ɗinka saboda za ta ce wannan a kaina ne, wannan ma bai da experience, mata ba su son shi. Daga nan za ka ga ta yi ringa maka wani abu kaman ba ta son ka. You understand? Saboda ka nuna mata cewa baka da experience. Ka taɓa neman wata yarinya ka ban so in yi maganan relationship ɗina da waƴansu wanda na yi. Wannan tsakanin ni da su ne, bana son mu tattauna, muyi magana ni da ke. Ka gane? Kar ka gaya mata sirrin. Wannan na farko kenan. Na uku, na huɗu kai, kar ka gaya wa mace cewa kalmomin da take gaya maka ne da yanda take baka lokaci shine yake saka farin ciki. Idan baki gaya min kalamai masu daɗi ba, hankalina baya kwanciya. Bana jin daɗi, bana bacci. Hankalina yana tashi idan baki kira ni ba. Idan mace ta gane action ɗinta, abin da take aikace ne yake saka farin ciki, to za ta koma tana saka baƙin ciki. Duk lokacin da ka nemi farin ciki a gun mace, ita kuma za ta baka baƙin ciki. Duk abun da ka nema a gun mace, mace ba za ta yi abun ba. Idan kana neman kwanciyar hankali to lalle za ka samu tashin hankali. Haka mata suke. So duk abun da ka gaya mace kake so ba za ta yi wannan abun ba, za ta juya ta yi wani abu daban. So ka ɓoye kawai ta rasa gane me ke baka farin ciki, kai kake bawa kanka farin ciki. Ka ɗauka kai kanka kai za ka bawa kanka farin ciki ba wani ba. Kar ka ɗauka cewa yarinyar da kake tare ita za ta baka farin ciki. Ka ɗauka cewa kai ne za ka bawa kanka farin ciki ba ita ba. To za ka ga tana girmama ka, tana respect ɗinka. Ka zama unpredictable kenan. Wannan na huɗu kenan. Na biyar shine idan ta yi wani abu, misali ko ta daina ƙiranka, you understand, ko kuma kuna cikin waya ta yanke call ɗin, you understand, ko ta yi wani abu da ya ɓata maka rai, ta yi testing ɗinka ta gwada ka. Tana jira ta ga cewa za ka yi gunguni, za ka yi zagi, za ka faɗi magana mara daɗi, you understand, ko kuma wani irin magana ne zai fito a bakinka. Na farko shine lokacin da mace ta faɗi magana mara daɗi a kanka, kar ka zama very calm. Duk mutumin da ya zama very calm lokacin da aka ɓata mishi rai, to shi ne yake da ƙarfi. Zai iya control ɗin komai. A happy man cannot be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki ba a control ɗin shi. Mutumin da yake cikin baƙin ciki ne yake showing ɗin baƙin cikinsa, to shi ne ake saurin ba shi haushi, ake control ɗin shi. Lokacin da mace ta gwada ka ta yi maka abun ba da haushi, To lokacin za ka zama very calm, ka kwantar da hankalinka, ka zama very calm. Ta ga cewa ranka bai ɓaci ba. To nan za ta ji shakkan yi maka wani abu nan gaba. Saboda ta san cewa wannan ba za a iya control ɗin shi da ɓacin rai ba, ko a gwada shi a ɓata mishi rai da gangan. You understand? Sai ka yi shiru. A action ɗinta ya nuna cewa kai wannan abu ba, wannan ba ta isa ta yi control ɗinka da wannan ba. Wannan kai ka wuce wannan ma. To za ka ga tana respecting ɗinka. Duk wanda yake son littafi na guda bakwai saboda ya ƙara ilimi akan relationship, akwai yanda za ka mai da soyayyanka daga aboki ya koma soyayya, ka fahimci mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, dokokin soyayya. Kowane littafi ina da shi. Ka min ɗauki namba na a sama, ka min magana a WhatsApp, insha Allah zan gaya maka pricing ɗin sai ka siye shi. Allah ya sa mu dace.